Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari. Islamic.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai, baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su, wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar, ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Yawa in ka ki sai dai gawar ka a kai gida. Ruwa.
Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ومن الشيطان الرجيم.
Da ni kuke zancen, ba kun yi nasara a karo na farko ba, ba za ku sake samun nasara a kaina ba, ba za ku sake na samun nasara a kan dodannina ba.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ومن الشيطان الرجيم.
Babu komai, na ga kun yi nasara a karo na farko, to ina mai tabbatar muku da cewa ku da samun nasara a game da al'amurana har abada, kuma zan lalata dukkanin wani al'amarinku.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ومن الشيطان الرجيم. الحمد لله.
Ta samu lafiya kuma dama in ta samu baccin nan to kuma in Allah ya yarda ana tsammanin komai ma ya tafi. To Allah ya muku albarka. Da alama dai matsala ta tafi. Allah ya sa shi kenan. Ko kuma Allah ya saka muku da alheri. Yanzu sai mu batta ta yi bacci ta huta.
Masifa! Bala'i! Ku zauna a kusa da ni. Muna tare da ku har abada.
The teddy bears are here to play. If you don't come play with us, then we will kill you.
Ke?
Na'am, mama.
Me kike a zaune baki bacci ba?
Mama, bacci nake.
Bacci?
Bacci nake.
Bacci a haka? Kina surutan? Ina jiyo kina ta surutan ki ce bacci kike a haka?
Ba surutu nake yi ba.
Habiba, tun daga waje nake jin surutun ku, me yake faruwa ne?
Ina kwance sai na ji surutai. Ina fitowa kawai na zo na sami yarinyar nan a zaune, Maryam. Eh, na tambaye ta. Me yasa ba ta kwanta ta yi bacci? Wai ai bacci take yi. Bacci a haka? Tana surutu?
Mama na?
Na'am, baba.
Ko kin yi wani mafarki ne?
A'a.
To kina ji ko? Ki kwanta ki baccin ki.
Ba na jin bacci.
Ba kya jin bacci?
Don haka ba za mu tsaya mai sakaci ba. Kowa yake ne. Mu nuna bajinta da jarumta. Ko ba haka ba ne ba? Ko akwai wani wanda yake jin shi bayan mu? Akwai? Kun zo kun bai ku tashi ku bar nan. Ka tashi ka tafi ka bar nan ana magana. Ka tsaya ka je ka ji abin da aka ce. Dan ka kai wani babbale ne da kai dan yegiya.
Kana ji?
Ina jin ka.
Da mugun boss da West sun je sun haɗa kai da Saraki.
La ilaha. Allah ina ga muku akwai yaƙi a gidan nan.
Yaƙi kuma mai martaba?
A to kai waɗannan mafiyoyin sun haɗa kai ba dole a yaƙi ba. Ko ba haka ba? Kaka ba za mu zauna ba mu da muke jin cewa mu ne yago. Mu ne yago ko ba haka ba? Ka tsaya ka.
Iska. Kai. Daga yau.
Eh.
Mun daina yawo da kai. Duk inda za mu je ba mu ƙara zuwa da kai ba saboda na fahimci tsalle-tsallenka da karece-karecen ka yi ma yawa. Ka bi hanyar ka.
Au Allah! Ban gane ba, fito kai min dalla-dalla, kai min da babban baki, ban gane karatun ka ba.
Baka ji me na ce ba? Ko sai na sanar da kai sosai?
A'a, ka faɗa kunne ke ji kuma na ji. Ehe.
Mafiya, ka san Allah ko? Jira. Billahi lazi da ɗan gidanmu ne kashe shi zan yi, kowa ya huta.
Kisa! Ni ka kashe ni saboda ka busa min rai ko? To bari ku ji in gaya maka. Ko kuna so ko ba kwa so, yawo na ji kar ai da ni. Amma fa ko na je yawo na ni ma na je na da gida zan da ɗaki, ko kuna so ko ba kwa so in sa karkari na in Bar ku jin gaya Daɗin gudu ke sa budurwa ta tallafi ƙirji.
Dole, dole a ana so ko ba a so.
Ka ce su bar nan.
Ba wani shege wallahi.
Ka ce su bar gurin nan kawai.
Eh.
Kai. Ka gama.
Cas.
To ka sa ta.
Oho dai. Ko baka faɗa. Yaya! Wallahi ku taho ku biyo ni.
Wallahi in ka ga yadda na tsani gayan nan ko Allah da ɗan gidanmu ne sai na kashe shi. Kashe shi zan yi wannan a huta.
Ina ne nan?
Kin ga iya Kwantar da hankalinki.
Ina Garba?
Kwantar da hankalinki, za a gaya miki.
Nan ɗin ina ne?
Ki kwantar da hankalinki, a cikin aminci kike.
Don Allah ku kira min Garba.
Za a kirawo shi. Kin ga, ya sunanki? Hmm? Sunanki? Kaga, da komin yanzu za a kira miki Garba. Yi haƙuri.
Ina ne nan?
Eh, kin ga, kin ga. Kwantar da hankalinki. A amince kike nan, ba abin da zai same ki. Sannu.
Yau.
Alhamdulillah. Sannu.
A ina nake? Kuma ina ne nan?
Duk zan gaya miki ko ina ne. Amma kafin nan tukuna ina so in san ke wace ce. Ya sunanki? A'a. Baiwar Allah, kwantar da hankalinki. A cikin aminci kike nan, ba abin da zai same ki in Allah ya yarda. Ya sunanki?
Suna?
Mm. Ya sunanki? To, daga ina kike?
Amarya, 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 ba kya laifi.
Ka san wani abu?
A sai kin faɗa, amarya.
Inda ba don wani abu ba da ta zan ka zauna a gida kar ka fita. Saboda ba na so ka fita 'yan mata su ringa kallon ka.
Wannan shine damuwarki? Yan matan me?
Sosai ma.
Ai ni da kake an rufe ƙofa. Eh, ba wadda za ta sake ganin wannan fuskar ma cikin fara'a.
Na yi farin ciki sosai.
To na yi farin ciki. Yanzu dai ba kya buƙatar komai ne? Saboda ina so zan fita.
Ba na buƙatar komai, alhamdulillah.
Ba kya buƙata?
Ubangiji Allah ya kai min kai lafiya, ya dawo min da kai lafiya.
Amin. To Allah ya miki albarka.
A dawo lafiya.
Malam, ina son magana da kai.
Kaga, ni ma ina son zan yi magana da kai.
Ɗan kuka mai ja uwarsa jifa, na shiga uku. To in za ku ko kuma tso nan mu yi mana duk gaba ga ku kuma haɗu ba sai ku matso mu yi magana
Kamar ya mu yi magana da kai a nan? A gaban wannan yarinya zaka ce mu yi magana?
To sai me?
Kaga, ni kuɗi nake so ka ban, zan je anguwa.
Ni ma kuma abin da na zo buƙata kenan ba.
To duk ban da shi, sai me?
Ba ka da kuɗi? Kai kullum ba ka da kuɗi?
Haka yake kullum, a haka ka karo kishiya. Kullum baka da kuɗi.
Sai na da Allah.
Kullum baka da kuɗi, a haka ka karo aure. A baka da shi.
A'a, ke dala ina zaki je ne? Tsaya mana. Kina ji na? Ina so mu haɗa kai da mu da ke mu zauna lafiya a cikin gidan nan.
Ayya, in dai wannan haɗin kan ne, ni ma ina maraba da shi, ni ma zan so a ce mun haɗe kanmu.
Kin san me nake so ki fahimta? Ran da wannan mutumin yake cikin ɗakin ki, duk abin da muka zo da shi muna so, to ki samu ki anso mana. Mu ma duk abin da kike so ran da yake ɗakin mu sai mu anso miki.
Gaskiya ku yi haƙuri, ba za a iya wannan haɗin kan da ni ba.
Ke da Allah munafuka, dakata. Tun da kika zo gidan nan komai ya wargaje. Duk abin da kike so a cikin gidan nan shi ake yi.
Haka ne, ashe kin fahimta. Sai iya abin da kike so ake yi a cikin gidan nan, to wallahi baki isa ba.
Ni fa ya kamata ku fahimce ni, amma
Dala yi mana shiru. Ba za ki raina mawa yau.
Yar bakin ciki kawai. Za ki ga abin da zai faru a kanki.
Ni dai da Allah na dogara.
Mu ai da ke muka dogara.
Shegiya munafuka, ki ji wai ba za ta iya ba.
Ba dai namiji ba ne? In dai namiji ne take mishi wannan abin, to za ta dawo ta bi bayan.
Wallahi.
Ya na ga kin zauna kin yi tagumi ne?
Ke dai bari, ba dole in yi tagumi ba.
Wallahi tun da tsinanniyar yarinyar nan ta shigo gidan nan, na kasa gane kan gidan nan. Komai ya lalace.
Ni ba ma komai ba ne, wannan fifikon da yake nuna mana ne, yake nuna mana mu ba komai ba ne, shine yafi damuna. Wai dama haka wannan mutumin yake?
Shekara da shekaru dai haka nake ta fama. Da kamin ki aure shi ne na faɗa miki haka, ba za ki yarda ba, amma yanzu kin ga tun da kin aure shi kin zo kin gani? Shikenan.
To ni fa dole ne a yi guda ɗaya. Ko dai ya zo ya rinka mana adalci a cikin gidan nan, ko kuma a sake ta. Sai dai ya zaɓi ɗaya.
To, haka dai za ki yi haƙuri ki ci gaba da zama.
Ni fa ina da wata shawara. Amma fa in za ki yarda.
Shawara wace iriya?
Akwai gurin wani boka da za.
Lafiya? Ya na ga kina taka haka?
Babu komai.
Babu komai kuma? To mu je. Munafukan banza, munafukan hofi. Ai duk abin da kuke faɗa a kunne na kuka faɗa. Na rantse muku da Allah muku wasa ba ko wallahi duk sai na tuku tallahi. Dama wallahi ni saki ban ɗauke shi wani abu. Uku uku yanzu wallahi zan buga muku shi, saboda dama ni tunda nake zaman nan da ku wallahi in ba abin da nake gani sai tsiya a tare da ku. Saboda rashin mutunci ƴaƴan tsinannu matsiyata kawai. Ku zo ba ku da aiki kun saka wannan yarinya a gaba. To wannan amaryar ta wallahi ba yanda za ku yi da ita, wallahi haka za ku ganta ku barta. Matsiyatan banza, matsiyatan wofi. Wuce mu je da Allah.
Ai an san da mu matsiyatan ne aka je aka auro mu a gidanmu.
Matsiyata ga matsiyaciya nan.
Maza yar bura.
Wai matsiyata.
Matsiyata. Ya san da matsiyatan ne ai mu ma ya gidan mu ya auro mu.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama lafiya. Ku kuma matsiyata Allah ya sa ku kare a haka. Tsinannu.
Yar uwa ta fito.
Za ki raba da mutum.
Amarya. Amarya. Me yasa miki kuma? Lafiya?
Zan shiga ban ɗaki ne na faɗi.
Tashi tashi mu je in raka ki. Mu je mu je mu je in raka ki.
Na fasa shiga.
Duk da na san abin da ke tafe da ku, amma ku gaya min domin dodanni su sake ji. Amma kun karya ka'idata. Ya za ku zo min cikin sutura? Ya za ku zo min cikin sutura? Ku cire wannan, ku yaye wannan abun. Ku yaye. Bukata ce fa. Ki janye mana. Ku gaya min. Manya na su sani, ni ma in sake sani, duk da na sani.
Matsala ce akan kishiya.
Tun da ya auro ta, gaba ɗaya ba mu da kwanciya hankali. Hankalin shi ya karkata kanta kwata-kwata, yanzu baya ta mu. Gaba ɗaya yanzu baya ganin mu da mutunci.
Ta yaya zai gan ku da mutunci? Ai sai kun zo wajen mutunci, masu mutunci sun gan ku, sannan za a gan ku da mutunci. Me kuke so a yi mata? Me kuke so?
Kawai mu muna so ta bar gidan.
To ai in ta bar gidan, asirin in ya kare kuma za ku bar gidan.
A'a, a'a, ba ma so. Mun fi inda wani kawai ai mata.
Kuna buƙatar a haukata ta?
Eh, a haukata ta.
To amma akwai sharaɗi. Ga gadona ga gadon ku a wutar jahannama, kun yadda? Ba duniya kuke nema ba, ba biyan buƙatar duniya kuke so ba, za ku samu biyan buƙata.
To.
Tunda kun yarda da wannan sharaɗin, mijin naku zai dawo hannunku. Za ku juya shi yadda kuke buƙata, za ku sa shi a cikin tukunya ku dama yadda kuka dama ku sha. Amma fa sai na yi laftu. Kun san laftu? Dukkaninku zan kwanta da ku a kan shimfiɗata. Matuƙar kuna buƙatar buƙatar ku ta biya. To ku tashi ku tafi.
Ka yi haƙuri.
Ke.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Barkanmu da warhaka. Ku biyo mu a tashar mu ta BTV Hausa don kusantar al'adunmu, mutanenmu da labaranmu. Ko kun san wasu ɓoyayyun al'amura a cikin shirin Abu Biyar? Ku rungumi ingantacciyar lafiya tare da shirin kiwon lafiya. Sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a shirin daga masu kallon mu.
An yi ɓangaranci.
Dai a guri na ba ya ɓangaranci ba.
Idan muka leƙa shirin fina-finanmu na Hausa Kannywood, za mu kawo muku shirin na namu mai dogon zango, mai suna Tumbin Giwa.
Amma Abba. Ba ruwanka, ba ruwanka. Banni, bari in koya mai hankali. Ba shi ɗan zamani ba, ya samu da uban zamani.
Ku yi tozali tare da sauraron taurarinku daga shirin nan na daga bakin su.
Sunana Hadiza Muhammad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ku kasance da tashar BTV Hausa.
Ku dandana sabon ɗanɗano a shirin nan na Muna Ƙwarya. Kuma ku gwada tunaninku a cikin shirin nan na wasa ƙwaƙwalwa.
Shin ka shirya da a cika ƙwaƙwalwarka da tambayoyi?
Na shirya. Kiyo tambayoyin.
Ko kun san martaba da kyawun Najeriya a cikin shirin nan na Musan Najeriya? Sannan ku yi nutso a cikin tattaunawa mai zurfi a cikin shirin Mahanga.
Ki me ma'anan ba ni in baki ɗin nan da kuke
A haɗuwar titi ne wannan.
Ku samu kanun labarai na yau da kullum daga manyan jaridu daban-daban da kuma shirinmu na takaitattun labarai masu inganci. Ku yi rajista da tashar mu ta BTV Hausa, YouTube, Facebook, Instagram, X da kuma TikTok domin shiga al'amuranmu da kuma zamowa a cikin shirin labaranmu. Ku zo mu ɗaukaka al'adunmu, mu ilmantu da juna, kuma mu haɗu da juna a kowane ɓangare na duniya.
Duk wanda kika ji ya zama wani a duniya, ku je ku tambaye shi labari. Ba a zama a duniya a banza. Kuma duk wanda kika ce ga duk wanda kika ji an ce wani ne, to yayi gwagwarmaya.
To, ita ce ko ni?
Ke, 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 dukkaninku kenan.
Duka mu biyu?
Ah, ku tashi ku tafi.
A'a, ka yi haƙuri.
To, yaya, kalle ni mana. Kin san ni? To yau za ki san ni. Ke, ya kike kunya? Babu kunya a nan kun, wajen biyan buƙata ne. To za mu tafi shimfiɗa ta ɗaya bayan ɗaya, in taimaka in siffanta da dodon. In kun ganni ba ni ba ne, dodo ne. Amma fa ku sani, ƙafata ƙafarku, ga gadona ga gadonku.
Ai da kunyar duniya har Ta lahira.
Yawwa, irinki nake nema. Irinki nake nema. Ina da irinki da yawa. So nake in tara irinki da yawa in samu abokanan hira. Yanzu to ya za a yi? Wacce ce za ta so mu biyu? A'a, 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 haba 'yar baka. Ke fa kika ce da kunyar duniya wanda kunyar lahira da ke zan so ba. Ai ke tawa ce duniya da lahira muna tare. Sai ki taho ko? Ki taho maza maza in samu ko? In gani yanda shi zan siffanta da shi dodon, sai kuma shi ya yi abin da zai yi kuma ya abin nan ko?
Na rasa abin da zan yi mu zauna lafiya da waɗannan abokanan zaman nawa. Duk abin da zan yi musu, su a gurinsu ba daidai ba ne ba. Ina tunanin ba za mu taɓa zaman lafiya da su ba har sai na biye musu abin da suke so. Kawai ni na yanke shawara, idan sun dawo zan je ni in tsuguna in ba su haƙuri saboda mu zauna lafiya. Duk abin da suke so zan yi musu.
Ha, gaddama zaki ne? To ki maza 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 maza. Ha? Bukata maza maza maza. Yawa. Bari na zo na ba ku labari. Ba ni na tara da ku ba. Aljani ne mai biyan buƙata ya tara da ku. Amman ke a ina kike ne doguwa? Ta ina ce ke? Ta ina ce? Eh, ta mace ta nan ko ta ko baƙuwa ce?
Baƙuwa ce.
Haba, shi yasa na ga. Yanzu zan ba ku laƙani. Yanda kuka biya wa dodo buƙata, kuka yadda dodo ya laftu da ku, to za ku mai da mijinku tamkar akala.
Yawwa boka, haka muke so.
A to kin gani, daman ai bayan wahala sai daɗi.
Haka ne kuma.
To kin gani zufa da abin da aka yi duk kin gani ya zame miki nasara. Wa zan bawa a hannunta? Doguwa zan bawa.
Kawo a sa a cikin jaka.
Yawwa. Ai in dai ba za a yi gaddama ba to za a samu biyan buƙata.
Insha Allah ma ba za mu yi gaddama.
To kun gani yanzu ba an yi an gama ba, buƙata ta biya.
Za mu iya tafiya?
Za ku iya tafiya, amma ke in kin samu lokaci ki dawo zan yi miki wankan magani, manya-manyan sammu ne a jikinki. Ke ba sai ne miki wankan magani ba, ai ne miki wankan magani ɗazu baki ga ruwa ya zubo ba. Ai feshi ne na ruwa na wankan magani wanda na karɓo shi daga sarkin aljanu. Ke zan taimaka mai kin ji ko doguwa? Tunda ba ta nan ba ce ke, ai nema kika zo ko?
To boka.
Za ki samu, ku tashi ku tafi.
To boka.
Eh, za ki shiga tafi. Yawwa, kaga wannan abu yayi daidai. Ba in zo in zauna a jeji ba, ni ba iyali ne da ni ba kuma laftin nan baya samuwa. Amma kaga yin wannan ai dole zan yi nima abin da ya kamata kuma kai wannan doguwa kai ko asirce zan yi ne in aure ta.
Bayar Allah, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Babu abin da zai same ki anan, Allah ya yarda, sai alheri. Abin da za a yi, Nura.
Na malam.
Ko biyan nan ku je rubutun da na sa ku kai shekaran jiya da jiya. Ku je ku rubuto, ku wanke ruwan kaɗan, ku kawo ku bata ta sha.
Nan gaba ɗaya nan gidan duka. Kaga ɗin nan babu inda za ka samu damar ka shiga kai haka. Kaga nan gurin gaba ɗaya rodi ne a ciki. Sai ban ɗaki, sai kicin.
Sai da na bi ku tallallami kan na ɗauki makami, sai da na yi muku kashedi kan ruwan yayi tsami. To yanzu na zama madugu da kun ganni kusa gudu.
Abin da yasa za ka iya amfani da banɗaki shi kuma saboda makewayin da ake yi. Ka fahimta? Shi kuma kicin abin da yasa saboda ruwan da ake yi gurɓatacce da yake bi shi ne yasa za ka iya yin komai naka a kicin. To yanzu abin da ya rage mana sai dai kicin ko banɗaki.
Ya na ga kai shiru kuma?
Madugu, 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 Madugu.
Nan shi ne ɗakin girki. Nan ce kaɗai hanyar da muke da ita wacce za mu iya samun damar guduwa. Saboda haka lokaci ya yi da gaba ɗayanmu za mu koma aiki a ɗakin girki.
Amma fa bana jin cewa Oga Sale zai amince gaba ɗayanmu mu koma aiki a wannan waje.
Madugu, dugu, Madugu.
Mecece mafita?
Wannan abu ne mai sauƙi. Abin da za mu yi kuwa shine
Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi.
Na je na haɗa kai da Saraki. Hakan ita ce za ta ba mu damar kawo ƙarshen Madugu.
Saraki? Kuma ya amince?
Ya amince, amma shigo-shigo ba zurfi ne masa. Don mu ga bayan Madugu. Ba abin da nake so kamar a ce na zama sarki a wannan gidan. To kuma tun da Saraki ya shigo, mutane sun yi ɓangaranci akan mara ma baya. Ni kuma ba zan yarda da wannan tsarin ba.
Muna bayan ka sarki, za a yi ma.
Ni fa babban buri na ka zama sarkin gida, Allah ba wani shege wallahi.
Tab, lallai Saraki da Madugu suna cikin tashin hankali, suna cikin jafa'i wanda ba za su iya fita ba.
Na gama yanke hukunci, daga yanzu zan haɗa ina ina zan koma ɓangaren Saraki.
Saraki kuma, ranka ya daɗe?
Ƙwarai ma kuwa.
Shin kana ganin hakan ba zai haifar da wata matsala ba?
Matsala dama mu ai mun daɗe a cikinta. Kana so ka ce zan bari ne yadda Sarakin nan yake ƙara bunƙasa yana ƙoƙarin yin nasara akan Madugu ta rufe da mu? Ba nan magana.
Ai duk inda ka sa ƙafa, nan muke, ranka ya daɗe.
Allah shi ya koya muku.
To amma fa idan Saraki ya nasara, nan matsalar take, za mu koma mu duka wa Saraki kenan fa.
To kai yanzu fatan su nasara kake? Babu ko guda ɗaya da nake son ya rayu a cikinsu, so nake duk gaba ɗaya su mutu. In kankame gurin.
Kai baran gaya muku Madugu shege ne ba.
Gabana akwai wani wanda kai, da Allah na buga ma wannan abun. Kai a gabana akwai wani wanda ya ka isa ce ni za a kalla a ce kai ni ne shegen. Waɗancan so nake su gicciye su mutu gaba ɗaya in gaje komai. Dan bushashe da kai kai Allah Allah shikenan dai. Allah ya kyauta. Allah ka auna arziki.
Ramin kura daga ita sai 'ya'yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta.
Yaro yaro ne, duk abin da zai na yarinta sai ka ji an ce yaro ne.
Allah taimake ka.
Amma shi babba duk abin da ya sai ka ji an ce zai zub da girmansa.
Me ya faru ne?
Shi makashi ya kamata ya san makashi kafin ya dumfaro shi.
To ai mu yanzu ka riga ka samu a duhu, ya kamata ka bayyana mana menene.
Mugun boss ya je ya haɗa kai da Saraki. A tunaninsa zai je mai a dolo ne, bai san makasa yake kai kansa ba.
Kai babba ne, ai da ka sanar da shi haka.
Kai!
Allah taimake ka.
Kai yaro ne, ba za ka gane lissafin manya ba. Idan na hana shi, ya za in cika burin da yake raina na zama sarkin gidan nan? Shiru zan in zuba ido in koma gefe in yi tiras. Kaga Saraki? Sai in ƙyale shi ya murƙushe mun duk wani mara kunya da yake cikin gidan nan, da kan mai laifi zuwa ma'aikatan gidan. Kaga ya share min hanya, bai san shirin da nake ba kenan. Kaga ina can gefe sai in zo in haye kujera, kaga na zama sarkin gida. Ka ji yanda lissafin yake.
Allah taimake ka. Kai na daban ne, wallahi kai babba ne.
Gaskiya ne, ka san ita wannan duniyan kowa ta kansa yake yi.
West is the best.
Zauna. Bayan nan dole akwai abin da yake shirya.
Buri ya kama da mutum, duk yadda za a yi a yi faɗan da shi an yi ya ƙi yadda, akwai wani abu a zuciyarsa.
Dole, because there is no smoke. There is no smoke without fire.
Ya muna magana kana magana a shana, na ji kana sama.
Oh. Na gane.
Ka san ni mai gona ne ni.
Dole akwai wani abu.
Akwai wani abu.
Amma takalarsa za a yi. Zan shirya yadda za mu yi, dole sai ya yadda mun yi.
Me zai sa mu ma hawan ƙawara sarki, a yi kisan ƙarara kowa yana gani a gama da shi?
Ai ba hawan ba, saukar fitacce. Dole ko zai baje ya baje yana cikin hayyacinsa. Find out kuma menene. Dole.
Dole. Ya dai kamata mu zo da sirri.
Yau an ce za a kawo mana wani abu. In jima dole a ɗauke wuta saboda kai kogo ne. Ka fahimta?
Ba na.
Madugu, Madugu.
Kamar yadda na gaya muku cewa ni fa ba zama na zo yi a gidan nan ba. Saboda haka aikin da na zo yi ya kammala. Babu abin da ya rage min yanzu face barin gidan nan.
Gaskiya ne. Ni kaina ina tare da kai. Don ba zai yiwu ba a ce ina da uzurrukan da zan yi a waje, kawai in zo in zauna a guri ɗaya, wasu gardawa kawai su zo su dinga tilasta ni suna sani abin da ban niyya ba. Kuma sannan mun zo mun ƙara haɗuwa da wasu gidadawa mutane masu duhun kai.
Su waye ne masu duhun kan?
A'a, yau zai wuce ku?
Wai da me ake so mu ji ne? Da faɗa da Saraki kuma da wannan haƙar ramin da muke yi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, Wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamena. Jama'ar da suke Injamena, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamena. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani a cikin awa 48.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya cikin jiki. To yadda aiki na yake, kamun in kora aljani sai na sa ajiyar da ya ma mutum cikin jiki ya tattare ya kwashe, sannan in raba ka da shi kwata-kwata, ba kai ba shi har abada insha Allah. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa a Ramfuwan Iskadiri, da kun zo nan ku kira lamba ta, za a gwada muku inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Dosso kuma za su iya zuwa wajen Aran, daidai gidan Madam Hadiza Kabiru. Waɗanda suke kuma a garin Konni za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, da ka zo daidai gidan Fiya Wata Zinda za ga inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya ne ne. Da ka zo ka je Tudurwa sai ka wuce na katon gawo, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, akwai rumfa wurin, ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano za su iya zuwa Rimin Keɓe wajen police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, za a gwada ma inda muke insha Allah. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu yi gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da Rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta, yayi masananta a zamani zamani. Yayi malami, yayi mata dakata ilimi ilimi. Yanzu ga namu Malam Tasu ya riƙe kallami.
Gaskiya dai a yi duba akan wannan al'amarin.
Abubuwan da kuka kasa ganewa shine guduwa daga prison muka ce muku zami. Guduwa daga inda ya fi ko'ina tsaro. Ina so ku tattara hankalinku ku fuskanta. Nan gidan yari ce, gurin da ya fi ko'ina tsaro a faɗin ƙasar nan. Ko shugaban ƙasa idan ya aikata laifi nan ake kawo shi. Kada fa ku ɗauka guduwa ne daga cikin gidanka ko kuma bacci ne da duk sanda ka ga dama za ka ƙaƙalo shi ka yi shi. Abu ne da yake buƙatar lissafi, nazari da kuma bi a hankali. Domin muna rayuwa ne a tsakanin rai da mutuwa. Ko ƙaƙa muka yi mistake aka gane inda muka dosa, kun kuwa san cewa mun yi taron mu. Saboda haka idan za ku tsaya ku nutsu, ku mai da hankali, ku tsai da tunaninku a guri ɗaya. To ku idan kuma ba za ku yi ba, na rantse muku da Allah ni jirgin ƙasa ne. Idan ba duk wanda ya shiga hanya ta sai na markaɗe shi ba, Allah ya tsina.
Sai da na bi ku ta lallami kan na ɗauke makami. Sai da na yi muku kashedi kar ruwan yayi tsami.
To ai abin ne gaba ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To yanzu na zama madugu da
Wannan ita ce dai cikakkiyar shawara. Za mu gudu daga gidan nan a lokacin da ya kamata mu gudu. Na tabbatar muku da haka.
Ni kaina na tabbatar muku da haka. Kuma ku ƙara kwantar da hankalinku. Ni kaina ina tare da ku. Tunda har ya tabbatar muku da cewar za a fita, to za mu fita. Amma gabaki ɗayanku ba kwa ja, ba kwa ja.
Madugu, Madugu.
Zinda.
Barka dai Alhaji.
Na gama kwatanta maka yarinyar nan, da haka kawai in ga aiki da cikawa. Ina son ku kamo min yarinyar nan a yau.
Alhaji, muna da buƙatar samun hoton yarinyar nan don gudanar da aikin nan yadda ya kamata.
Ba ni da hotonta, kuma ina son ku kama min ita yau.
To Alhaji, sunanta fa?
Shi ma ban san sunanta ba, amma duk yadda ya kamata in kwatanta maka na riga na kwatanta maka ita.
Alhaji, ko malamai ne idan za su gudanar da aiki, Alhaji, sai sun yi bugun ƙasa kafin su aikata wani abin. Ballantana mu 'yan daba Alhaji. Alhaji, kakkamanta na je Lagos na yi wata 6 Alhaji. A ranar da na yi aron gama da wannan wanda nake neman, a ranar na kashe shi na ware.
Na gane abin da kake nufi. Ka jira wayata, za ka ji bayanai gaba ɗaya gamsassu wanda za su iya zama maka liwai na yin aikin.
Alhaji, ka fasa aikin ne?
Aiki dole ka yi shi, kuma a yau nake so a aiwatar.
To Alhaji, ya maganan kashi ɗin?
Na taɓa yi maka wasa akan haƙƙinka ne?
Ne ba.
Ka faranta min rai, ka ga yadda aka yi ƙasaita.
Ɗar ne Alhaji. Ni ban taɓa ga aiki mai rikitarwa irin wannan ba. Alhajin nan ma ya zo da renin wayo. Ta ya za a yi aje a yi aiki ba sunan mutum, ba hotonsa, ba gidansu? Wani zinda ba matsala.
To, to, to. Au. Mala Haruna. Ina gajiya? Alhamdulillah. Madalla.
An same ku lafiya?
Alhamdulillah. Lafiya dai.
Madalla, lafiya ƙalau wallahi.
To, to kai ungo. To, mu shiga ciki.
Malam.
Eh, zo mu shiga. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Shigo, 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 shigo. Yawwa. Bismillah.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya su Hajiya?
Duk lafiya lau.
Ya su Larai, su yaran nan gaba ɗayan su?
Duk suna nan ƙalau.
Kwana biyu.
Allah gafarta malam. Lafiya dai?
Lafiya ƙalau.
To.
Malam, baƙuwa na gani. Shine nake mamaki, ban san ta ba a gidan nan.
To, nan ma dai baƙuwar ce, amma dai ba kamar yadda yanzu kai yanzu ka ganta ba. Ta ɗan jima tare da mu, kuma labarinta yana da tsawo, sai dai kawai a taƙaita ma. Wannan baiwar Allah, abin da muka fahimta, ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. To, ta zo wucewa nan ta faɗi. To, muka lura da irin faɗuwar dai akwai wani abu. Muka ɗauko ta aka shigo da ita, da yara muka haɗu aka yi ta mata addu'o'i da 'yan abubuwan da muka saba. To, Allah dai da hikimarsa kuma ya yarda cewa ta sami hankalinta, ka ji labarinta.
Tabbas ita ce, malam.
Eh?
Ita ce maman Maryam. Ai malam, wani lokaci a ƙauye na zo wucewa ta bayan gidan Malam Halliru.
Eh.
Kawai na ga mahaukaciya ta zauna ta haifi yarinya sandaleliya. Sai na koma in je in sanar da mai gari. Muna dawowa sai muka tarar babu matar sai yarinyar. Yarinyar tana nan yanzu a wajen Malam Umar ma an sa mata Maryam.
Kuma ita ce wannan?
Tabbas ita ce.
Wahidun ahadun. Ra'ufu Dayanu, Zaljalalu wal Ikram.
Yanzu malam ta dawo hayyacinta?
Eh.
Ina bacci na tare da aljanu. Ka zo ka tada ni. Me ya dawo da kai? Ka zo ne ka gaya min cewa ka kashe ta?
Mai girma, na je duk na yi iya bakin ƙoƙarina. Ban sami yarinyar nan ba. Sai daga baya sai na tuna, a'a. To ai mai girma, baka gaya min unguwar da zan same ta ba. Ba kuma ka gaya min yaya ma fuskarta take ba. Ni uwar na sani ai, uwar na sani.
Kana so ka gaya min tsawon shekara 2 baka samu dama ka kashe ta ba?
Ai mai girma, na gaya maka matsalar. Ni uwar na dinga bibiya ne domin in sami 'yar, ashe ba tare suke ba. Ka yi haƙuri, ka gaya min unguwar da take ko inda zan sami yarinyar nan da kuma fuskarta. Ni shine buƙatar da na zo nema gurinka. Kuma ina maka alƙawarin cewa za ka ga aiki da cikawa daga ranar na sani.
Ku taho mu nuna masa. Ku taho.
Eh, na ganta.
Ha! Ha! Ha!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke,